Ƙabilar Hausa da ƙabilar Fulani duk ƙabilu ne guda biyu waɗanda kowace ƙabila tana da nata yare kuma tana da nata al'adoji da kuma wato ainihin nata addini. Ina fatan an gane. Amma meye ya sa Hausa da Fulani suka haɗe a koma ana cewa Hausa Fulani? Eh, musulunci ne ko ba ku da amsan ne? Musulunci ne, addinin musulunci ne ya haɗe su, sai ya zama har sun koma kamar ma ƙabila ɗaya. Kaga Aus da Khazraj ƙabilu ne guda biyu, amma addini yasa sai aka koma a ba su sunan wa? Ansar. Shi yasa kuke gani wato ainihin wanda ya zo ke so ya zo da wata ƙungiya sai an rabe an koma yadda ake da jahiliya kafin tabbatuwar addinin musulunci. An rabe kawai Hausa Hausa ne, Fulani Fulani ne. To kamar so yake ce a ajan musulunci a zo a koma amfani da al'ada da gargajiyanci, shine kawai maguzanci kawai, kamar haka yake faɗi. Hausa Hausa ne, Fulani Fulani ne. Wannan kuma abin da ba zai yiwu ba, kuma sai mun yaƙi wannan. Ta kwanan nan aka yi wata ƙungiya, sun fito sun yi bayani, Hausawa zalla, kuma ƙungiyar sun kafa ta ne don su yaƙi Fulani. Kafa ƙungiya a sa mata ta Hausawa zalla ba laifi ba ne, amma manufar ƙungiyar in ya zama don a cutar da wata ƙabila guda ɗaya, to wannan kuma laifi ne. Kamar yadda Fulani su wata ƙungiya ta Fulani zalla ba zai zama laifi ba, Yarabawa su ƙungiyar Yarabawa ba laifi ba ne, Inyamurai su ƙungiyar Inyamurai ba laifi ba ne. Amma idan an yi wannan ƙungiyoyin ne don a yaƙi wani yare, to wannan kuma ya koma hamiyata hamiyatar jahiliya. To wannan kuma mun addinin musulunci bai yarda da shi ba. Ana yin ƙungiya amma ƙungiyanci bai halatta ba. An gane ko? Ba laifi ba ne ku yi ƙungiyar Hausawa mazauna kaza, ƙungiyar Hausa kaza, amma me ya manufar ƙungiyar? Dan ƙabilancin yare kawai, to wannan ya saba wa shari'ar musulunci. Don haka ku da ku ƙirƙiro wato ainihin Hausawa zalla a matsayin ƙungiya don faɗa da abin da wasu gurɓatattu ɓata garin Fulani suke yi, wannan ya saba wa addinin musulunci, kuma haramun ne musulmi yi wannan ƙungiyar. Kamar yadda su ma Fulanin da suke yin ƙungiya tsantsa don yaƙar Hausawa, wannan ma haramun ne, ya saba wa addinin musulunci. Abin da zai zama ya daidaita mu shine gurɓatattun da ke cikin Fulani da gurɓatattun da ke cikin Hausawa, dukkaninmu da Hausawa da Fulani kowa ya je ya gyara ƙabilarsa, mu koma karantarwar addininmu na musulunci. Don musulunci bai da barna ba a kowane yare, a kowane al'umma. Wannan shine daidai. Hausawa su gyara ɓatattun cikinsu. Idan kana tuhumar da Fulatani da ta'addanci na bandit, kidnappers, to kuma wa yake mai informer? Bahaushe. Balma kuma haɗarin informer da yawa ya fi nawa, wallahi ya fi na kidnappers. Don babu yadda za a yi mai bandit ya samu damar yin bandit ɗinsa in ba da wannan informan ba. Shi yasa in babu informer ba za su samu bindiga a daji ba, tunda ba a haihuwa ta a daji, ba a kera ta a daji. Informer su suke kai musu, ta hanyar su suke samu makami da duk kayan maye da duk abin da suke aiki da shi, duk ta hanyoyin informer ne. Ko ka san cewa rayuwar da suke a daji duk kusan abin da kake iya ci kake sha a nan suna samu, ana kai musu? Suwa suke kai musu? Ka je ka bincika. Waɗannan informers ɗin ne, iyaka a yi musu dobulin ɗin kuɗi a kai musu. Abin da ake saya nan ₦500, can a sai musu 3,500. Shi kuma yana ganin ya ci riba wanda yake kai musu, shi kuma zai zo isa ya a sace ya ɓoye ya shiga daji ya kai musu, kuma ɗan uwanka ne Bahaushe. Abin da yake 500 ya ninka musu kuɗi, ya ninka musu kuɗi kusan sau biyar ko sau shida. Shi yana ganin yana cin riba, kuma da wannan ribar ƴan uwan shi ne suke kamawa suke matsa. Ba haka ba ne? Da haka abin da ya fi zama maslaha, kowa su gyara gurɓatattun cikinsu, mu dawo kan turba ta musulunci. In mu koma muna takama da yare, muna kira akan yare, kamar za mu ruguza musulunci ne mu riƙe yare. Shi kuma musulunci yana nuna mana muhimmancin addini akan kabila ko yare.
Shi da ma'anar ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila. Sai Allah ya ce lita'arafu, amma a ƙarshe sai ce inna akramakum indallahi wa atqakum. Da haka shi Allah yana duba atqa minkum ne, wanda yake mafi tsoron Allah a cikin ku, ba sawa'un wannan mai tsoron Allah a cikin Hausawa yake ko Fulani ko Yarabawa ko Bagi ko Gwandara, tsoron Allah Allah yake dubawa ba yare ba. Shi sa wata ran wani ya tambayar Rasulullahi ya ce mutum ne yi yaƙi dan jarumta, wani ya dan ƙabilarsa, wani ya dan kaza, ayyuhuma wane ne a cikinsu ya yi fi sabilillahi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda iyaki dan kalmar Allah ta ɗaukaka shi ne yayi don Allah, wanda yayi dan kabilanci, dan yare, dan kabilarsa, dan kaza, wannan abin da i sunan shi maguzanci. Anya ana gane kuwa? Maguzanci ne. Ka duba ga muhimmancin Aus da Khazraj, suna da nasu me? Suna da nasu yarurruka da kabila, amma saboda shi addinin musulunci ya zo ne na a kawar da yare a kalli al-Islam, sai aka koma aka goge musu wancan suna, aka koma ana kiransu a dunkule kawai Ansar. To mu ba wai Hausa da Fulani ba, so muke addinin musulunci ya zauna da gindinsa da kafarsa a Najeriya da Afirka da kudu da arewacin ƙasar nan, ya zama da cewa ba a kiran Yarabawa ko Inyamurai ko a ce wani Igala ko kaza, kawai ana maganar Islam ne. To amma yanzu mu yaren da ya riga ya haɗe da sunan musulunci ya dunkule, in mu koma ma muna so mu raba, kaga ai mun ci baya. Mu da muke so duk Yarabawa ma su shigo, ya zama da Bahaushe da Bayarabe da Bafulatani da Igala da kaza, duk an dunkule guri guda, kawai ba a kiran yaren sai musulunci. Da an faɗe su kawai a tuna musulunci. Haɗewar yana nuna izzar musulunci, rarrabewar yana nuna ruguzewar addinin musulunci. Da haka ba ma goyon bayan wannan magana. Akwai mutanen banza, akwai gurɓatattu a cikin Fulani, akwai kuma a cikin Hausawa, akwai a cikin kowane yare. Ko ba ma goyon bayan kowane ta'addanci daga duk inda ya fito. Kowa ya je ya gyara.